Subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna neman shiryar Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman mafaka da kariya daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da ɗabi'unmu da halayenmu. Duk wanda fa Allah ya shiryar da shi ba wanda isa ya ɓadda shi, haka nan duk wanda Allah ya ɓatar babu wanda ya isa ya shiryar da shi, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Haka nan nake shaidawa lalle annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, zaɓaɓɓen Allah ne, badayin Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, da sahabansa masu albarka. Allah ya daɗin tsira da aminci a gare su mai yawa, Allahumma amin. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu albarka da daraja da kima, bisa tsawaita rayuwa da ba da lafiya da iko da hali, Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana Juma'a ta yau, Juma'a ta 16 ga watan Rabi'ul Jimadal Ula, watan 5 na kalandar Musulunci na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1447, wanda ta yi daidai da 7 ga watan 11 na wannan shekara ta miladiya 2025. Taken huɗubarmu a wannan Juma'a mai albarka shine matakin da Donald Trump, shugaban Amerika, yake so ya ɗauka akan wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya, da cewa ana yi wa Kiristoci waɗanda ba musulmi ba kisan ƙare dangi. Wannan huɗubar mu za ta yi magana akan wannan. Ya ku bayin Allah masu albarka, ya ku mutane, ya ku al'umman musulmi, ya ku ƴan uwana masu albarka da daraja da kima, masoya a wajen imani, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya muku albarka, ya yi wa rayuwarku albarka, ya yi wa dukkan abin da Allah ya mallaka a hannayenku albarka, tun a nan duniya har ranar da za ku shiga kabarburanku, har ranar da za ku tsaya a gobe ƙiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ranan da kowa zai tsaya a gaban Allah tsirara, babu takalmi, babu tufafi, da loɓarsa. Mai iko da lamari da al'amari a wannan ranar shine Allah. Ya ku bayin Allah masu albarka da daraja da kima, ya ku ‘yan ƙasa ta Najeriya, ya ku ‘yan ƙasa ta Najeriya masoyiya, babu shakka, babu tantama, babu makawa, lallai waɗansu maganganu sun zo mana a bazata a cikin waɗannan kwanakin. Maganganu ne masu zafi, maganganu ne masu bakanta rai, maganganu ne marasa daɗi wanda suka ɓullo daga waɗansu ‘yan wannan ƙasa tamu, waɗansu shugabannin Kiristoci, pastor, a reverend waɗanda suke nan ƙasar Najeriya, musamman ma wanda ya jagoranci al'amarin daga jihar Benue ne da waɗansunsu, inda suka silala suka fita Amerika suka kai ƙara cewa akwai masu zazzafar ra'ayin addinin Musulunci suna musu kisan ƙare dangi, su kuma gwamnati suna kallo sun zira ido. Saboda haka suka je suka shirya ƙarya, suka shirya makirci, suka shirya kutungwila mai girman gaske, musamman ma a waɗannan jihohinmu na arewa da kuma tsakiyar wannan ƙasa tamu wanda ake kira Middle Belt. Ya ƙirƙiran ƙarya da suka yi, ya abun kunyan da suka tafka, ya abun mamaki a ce makwabcinka ya fita ya kirawo wanda zai je ya gama da kai a matsayinka na makwabcin shi, kuna wuni ɗaya, ku wuni a kasuwanni tare, ku zauna a makarantu tare, ku shiga mota tare, ku yi kasuwanci tare, ku ba da gidajen haya tare. Ala la'anatullahi alal kazibin, tsinuwar Allah da la'anar Allah ta tabbata ga iri waɗannan maƙaryata. A malamai ne, jagorori ne na addini wanda suka kai matsayin reverend, kuma jagorori ne na al'umma a cikin ƙasan da akwai gwamnati, akwai shugaba, akwai jami'an tsaro da dukkan matakai na ƙasa. Akwai jami'an tsaro A ƙananan hukumomi, akwai jami'an tsaro a jihohi na ƙasar nan, akwai jami'an tsaro waɗanda suke a matsayin wato a ƙasa gaba ɗaya, federal. Ta ya aka yi suka silale, suka ƙirƙiro ƙararraki, suka gyara su, suka naɗe su a leda, suka kai wa maƙiya na waje domin su kawo hari a wannan ƙasa tamu mai albarka, su kawo jami'an tsaronmu masu albarka hari, su kawo dukkan mutanenmu da al'ummanmu na wannan ƙasan hari? Ta ya za a yi irin waɗannan mutanen su gayyato maƙiya daga waje su kawo harin ƙasan haihuwansu, su kawo hari da tattalin arzikinsu? Ta ya za a yi suka yadda a kawo maƙiya, sojojin da za su yi wa ‘ya'yansu fyaɗe, su zo su ci mutuncin al'ummansu da ‘ya'yansu, su zo su tsotse, su kwashe dukiyoyin ƙasansu, su kashe maƙwabtansu, su kawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, su birkita ƙasa, su rikita ta? Kai, ina soyayyan ƙasa ga waɗannan mutanen? Ina kishin ƙasa ga waɗannan mutanen? Kuma suna karanta littattafansu masu tsarki, kuma suna zuwa cocunansu ranar Lahadi, kuma jagororin ne na al'ummansu da mabiyansu, ɗaruruwa da dubbai suna bin su. Wallahi al'amarinku ku waɗannan reverend da su kuka shuka wannan sharrin, al'amarinku yana da ban mamaki. Wallahi ku ba mutanen kirki ba ne, ku ba ‘yan ƙasa ba ne na kirki, ku maɓarnata ne, attajirai ne wanda suke neman kuɗi, suke tijara da mutuncin mabiyansu, suke saida addininsu don su samu abin duniya, suke saida al'ummansu da mabiyansu da mutuncin shugabanninsu da ‘yan ƙasa gaba ɗaya. Wannan ƙasƙanta ƙasanku kuka yi, kun rena hukumanku, kun ƙasƙanta su. Ba ku ga irin ƙoƙarin da jami'an tsaronku suke yi ba, wanda kullum sai sun rasa rayukansu wajen kare wannan al'umma, wajen kare dukiyan wannan al'umma, wajen kare mutuncin waɗannan al'umma? Wallahi ba kwa ganin ƙoƙarin da suke yi. A tara muku, a kai ku makabartun sojojinmu da suke mutuwa wajen kare wannan ƙasan ta hanyar ta'addancin da ake musu, a kai ku makabartun 'yan sanda, a kai ku makabartun jami'an tsaro, a kai ku makabartun 'yan civil defense, a kai ku makabartun jami'an tsaronmu daban-daban daban, a tara muku 'ya'yansu ku ga marayu, ku ga yawan marayun da suka mutu suka bari, a tara muku matansu ku ga waɗanda suka bari a bayansu sakamakon mutuwan da suka yi da kisan da aka musu wajen kare 'yan ta'adda da ta'addanci na wannan ƙasan. Amma duk da haka ba ku ga wannan ba, ku silale ku je ku gayyato maƙiya na waje. To wannan ba ku da kishin ƙasa, ba ku da mutunta hukumarku, ba ku gode ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasanku suke yi ba. Game da shi kuma shugaban ƙasan America Donald Trump, shugaban ƙasan haɗaɗɗen, wato haɗaɗɗiyar ƙasa ta America, ɗaya daga cikin ƙasa mai ƙarfi mai faɗa a ji a duniya, wanda suke ganin su ne hukuma, su ake kai ƙara a wajensu na duniya gaba ɗaya. Idan hakan daidai ne, bai dace a gare ka ba a matsayinka na superpower, shugaban ɗaya daga cikin ƙasashe da ake kiransu superpower, a kawo maka ƙara ka ji ɓangare ɗaya kawai ka ɗau hukunci ba tare da ka gayyaci ɗaya fati ba. Ba a taɓa hukunci a kotu a ce an kai ƙara kawai an saurari wanda ya kai ƙara ba tare da an nemo wanda aka kai ƙaransa ba, ba tare da an nemo dalilai ba, ba tare da an yi bincike ba, ba tare da an kawo hujja ba, duk da cewa kun fi kowa sanin abin da yake faruwa a ƙasar, kun fi kowa sanin irin waɗanda ake kashewa, kun fi kowa sanin waɗanda ake wa ta'addanci da 'yan ta'addan, kun fi kowa sani, amma kuka yi biris saboda zalunci. To wannan baya dacewa ga shugaba wanda ake kiran shi ɗaya daga cikin alƙalan duniya. Wannan baya daga cikin sifofin mutum mai daraja mai girma irin ka ba, A duniya, Donald Trump, wanda ya shahara a duniya gaba ɗaya, idan wannan abin da ka yi hukunci wa Najeriya da musulman Najeriya da ka ɗauka, in wannan haka ne, to yana nuna cewa lallai dama shugabancinka a cike yake da zalunci, a cike yake da ha'inci, a inda zalincin mai ƙarfi yake kurmushe mara ƙarfi. Wannan ƙasƙanci ne a gare ka, naƙasu ne a gare ka, kuma rashin dacewa ne a gare ka ka zamanto shugaba na Amerika, ballantana mana duniya. Allah Maɗaukakin Sarki a matsayin shi na mahaliccin kowa, wanda babu wanda ya sai tinkare shi, mai iko akan komai kamar yadda yake so a lokacin da yake so, wanda babu wanda yake iya tinkaransa, Ubangiji cikakke mai maɗaukakin sunaye, wanda zai iya komai, ba wanda zai tunkare shi, sai da ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, ni Allah mahaliccinku, inni haramtu zulma ala nafsi, na haranta wa kaina zalunci, ni Allah na sanya shi a tsakaninku abin haramtawa. Lokacin da Yahudawa da Kiristoci suka ce su ‘ya'ya ne na Allah, ba mai shiga aljanna sai su kawai, Allah ya ce ku kawo hujja. Ta ya za a yi Allah mahalicci, in an kai magana wani ya magana ce a kawo hujja, kai baka kawo ba? Kaga shugaba Allah mai cikakken iko kenan, wanda babu tawaya a tare da shi. Kyawun shugaba jagora a samu baya zalunci, a samu baya zaluntan wani ɓangare, baya zaluntan wani ɓangare. Amma kai hukuncinka a kawo maka kawai ka saurari wanda suka kawo ƙara, maza ka cika duniya, za ka kawo hari, za ka kawo kaza. Wannan ba haka ake shugabanci ba, sai dai in dama wata manufa ce ta daban. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrinka da sharrin abin da Allah ya halicce ka a kai da sharrin abin da ke kudundune a zuciyarka. Game da 'yan majalisan dokokinmu, majalisan dattawa da majalisan wakilai da kuma 'yan abun a DSS ɗinmu na Najeriya, to lalle faga abin da yake faruwa, 'yan ƙasanku suna silalewa su je su gayyato makiya wanda za su kawo ƙasanku hari, su rugurguza zaman lafiyanta, su rugurguza kwanciyar hankalinta, su kawo hayaniya, su rugurguza tattalin arziki, wanda ake biyan su masu ci da addini. Ina kuke har suka silale suka fita? Ina kuke har suka yi taro da waɗannan mutanen majalisar dokokin Amerika? Ina kuke har suka furta abin da suka furta, har suka gamsar da su, har su ɗin suka gamsu, har suka zo bincike ɗin suka tabbatar? Me yasa da aka zo binciken ba a binciki waɗanda ake tuhuman ba, su ma su je su nuna wurarensu, su nuna hujjojinsu? Me yasa ba ku yi haka ba? Ina ne kuka shagaltu ba ku yi ba? ‘Yan majalisan dokoki, ‘yan majalisan dattawa, to aiki yana gabanku, aiki yana gabanku. Yanzu da ba a yi a farko ba, wane mataki kuka ɗauka irin waɗannan ɓata gari, rabaran masu ci da addini? Menene za ku ɗauka a kan waɗannan maha'inta, maciya amanan ƙasa, masu gayyato sojoji daga waje su zo su rugurgaza ƙasan? Kwanan nan an yi yunƙurin juyin mulki, an kakkama waɗansu. Waɗannan ma maciya amana ne su ma daga cikin civilian, masu cin amana na ƙasa da sunan addini. Me matsayinku a kansu? Wannan tambaya ta rage gare ku. Game da waɗansu fastoci da reverend wanda suka kore wannan ƙaryan, suka tsaya tsakaninsu da Allah, suka faɗi haƙiƙanin abin da yake faruwa, cewa hari ne na ta'addanci wanda ya shafi kowa da kowa, mai kan uwa da wabi ne, wanda jifa ya hau kan kowa, kowa yana shan jiki, kowa ana taɓa shi. Ɗan ta'adda baya bambance musulmi da wanda ba musulmi ba, baya bambance ƙabilar wane da ƙabilar wane. Ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne. Suka fito suka faɗi gaskiya, suka nuna wannan ƙarya ne a ce ana kashe Kiristoci a Najeriya. Akwai gwamna da ya fito ya nuna cewa su a ɓangaren su Kirista ne make kashe Kirista, duk sun faɗa. To irin waɗannan reverend da suke tsayawa a kan gaskiya, su kore ƙarya, su faɗi yadda abu yake, Dama Allah ya ba mu labari a Ƙur'ani, ya ce laisu sawa'an, ba daidai suke ba. Inda suke ɗin nan akwai masu adalci, akwai ahalul kitabi ummatun qa'imatun yatluna kitaballah, akwai masu karanta littafin Allah tsakaninsu da Allah, suna bibiyan shi dare da rana, kuma suna yi wa Allah sujada, wanda ba sa ƙarya, ba sa ci da addini. Allah saka muku da alkhairi, ku halattattu ne ‘yan ƙasa, masu kishin ƙasa, masu girmama ‘yan ƙasa, wanda suke son zaman lafiya da ƙasansu ta zauna lafiya. Allah Maɗaukakin sarki dama ya ce, latajidanna ashaddan nasi adawatan, za ka samu mafiya tsananin gaba da ƙiyayya ga waɗanda suka yi imani da Allah, su ne Yahudawa da pagans wanda ba su da addini. Amma za ka samu mafi kusa zuwa ga musulmi mumunai wanda suke kusa da su wajen ƙauna da soyayya, su ne wanda suke cewa mu ne mabiyan Yesu Almasih. Zalika bi anna minhum, saboda a cikinsu akwai kissisina, akwai shugabanninsu na coci na coci, wa ruhbanan, wanda ba sa girman kai, ba sa zalunci, ba sa ƙarya, ba sa cin haram, ba sa ci da addini, ba sa jawo ƙasansu bala'i, ba sa jawo mutanensu bala'i. Wa idza sami'u ma unzila ala rasuli, idan suka ji wani abun da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, zaka ga hawaye na zubo musu daga ido, mimma arafu min al-haq, saboda gaskiyan da suka gani, su ba sa irin ta'assubanci. Yaquluna, zaka ji suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faktubna ma'a shahidina, ka rubuta mu cikin wanda za a ba da shaida akan imanin su gobe kiyama. Waɗannan mutanen sun faɗi gaskiya, sun faɗi gaskiya. Waɗannan shugabannin da reverend galiban ɗinsu akwai na kudu, akwai na arewa da yawa suka ce suna zaune, akwai na Maiduguri wanda suka ce mafiya yawanci ma victim na waɗannan bala'in ma kwata-kwatansu ma musulmi ne. Inda aka samu mutum 10, to musulmi takwas ne ko bakwai ko shida. Sun ba da shaida. Allah tabbatar da su akan faɗin gaskiya, Allah tabbatar da su akan kishin ƙasa, Allah tabbatar da su akan haɗin kai. Wannan duk abin da suke da'awa, musamman ma wani a nan Filato wanda kullum ya ka samu ya zauna a cikin gini, ya yi abin nan, ya abin nan. Da za mu kawo video, video, video da gidaje da anguwanni da ƙauyuka da aka ƙaurar da musulmai da Fulani a Filato, billahi lazi la ilaha illa, zan ƙirga ƙauyuka 30 a yanzu inda nake zaune ɗin nan. Kuma muna da bidiyon gidaje da aka ƙona, muna da inda aka tada su, muna da bidiyon dubbai da ɗaruruwan shanu da ake harbe su kullum kowane wayewa garin Allah. Kuma su za su zo su sassara mushen su je su dafa su ci. Mu Allah muke miƙawa, ku kuma Amerika kuke miƙawa. Mu Allah muke miƙawa. Wallahi duk abin da ke samun mu da al'umman Fulani da yanda ake harba shanunsu, a sa musu poison, a sa musu abin nan su sha a ruwa su mutu, ka ji saniya 100 ta mutu a rana, a zo kuma a kaɗa su, ko ba a isa a bari masu shanu su bi su su ƙwace ba. Wallahi duk muna da video, babu abin nan. Da Donald Trump ya turo waɗansu, za a ba su report na Yelwan Shandam, yana hannunmu. Duk crisis in Jos, Plateau da Benue da ina ne, daga 2001 da ya fara till date, wallahi duk muna da videos, duk za a nuna. Amma gwamnati ake turawa, sai mu yi ta addu'a. Amma ku kun fita kun je kun gaya ma America ita ta shigo ta zamanto gatanku. Qul inna waliyyi Allah, majibincin al'amuranmu shine Allah. Fa ajmi'u kaidakum summa kiduna fala tunzirun. Ku tara dukkan makircin ku, ba abin da zai samu musulunci, ba abin da zai samu musulmi. Musuluncin na ya fara da mutum ɗaya ne, ya koma mutum biyu, duk duniya an sa ido a kan shi ana dakushe shi. Gashi na har ranar tashin kiyama Allah ne ya alkawari, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan musuluncin, mu ne za mu jibinci kiyaye shi har ranar tashin kiyama. Wannan saƙonmu zuwa ga reverend da fastoci masu adalci, mabiya na gaskiya, masu kishin ƙasa da al'ummansu babu bambancewa, masu kishin gwamnatinsu.
Sai kuma ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, saƙo izuwa gare ku, ya ‘yan uwa musulmi masu albarka, wanda ake kulle-kullen nan domin su. Duk wani hari da kaji za a kawo Najeriya, arewa ake nufi. Duk waɗansu da kake ji za a kawo ‘yan ta'adda, musulmi ake nufi kawai, musulmi kawai ake nufi. To saboda haka mu kwana da sani, ya ku masoya masu albarka da daraja da kima, babu shakka, babu tantama, kowa ya shaida a duniya, sai dai munafukin da ya ɓoye wanda baya tsoron Allah, cewa mu muka fi cutuwa a ɓangaren tsaro, mu ne victims a ɓangaren rasa rayuka da rasa dukiyoyi da rasa gidaje da rasa garuruwa da dukkan nau'in da ka sani na 'yan ta'addanci. Nan arewa suka yi shekarsu, suke ƙwansu, suke ƙyanƙyasan ƙoyayensu. Saboda haka mu koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, mu zamanto masu ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, masu yawaita addu'a, masu yawaita tuba, masu yawaita neman gafara. Shi Allah Maɗaukakin sarki yana jinmu kuma mai ansa addu'anmu ne. Kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, kada ku yanke ƙauna daga cewa za a dawo zaman lafiya kamar da. Allah ce kada ku kuskura ku ɗebe tsammani, ku yadda da ni, ni Allah mai iya muku ne, in kun yadda kuma zan muku. Allah ce kada ku yadda ku ɗebe tsammani daga rahamata, ba mai ɗebe tsammani daga rahamata in ji Allah sai dai wanda yake kafiri. Mu koma ma Allah, mu yawaita alƙunuti, mu yawaita alƙunuti. Duk wannan sharrin da ake kitsawa, Allah Ubangiji ya mai da shi akan masu shirya shi. Kuma ya kamata, wajibi ne akan gwamnati, kada da ci mun ce za mu yi addu'a muna miƙa al'amarinmu zuwa ga Allah kawai ta yi sakaci, su ma su tsaya tsayuwan daka saboda su fita daga zargin Allah, su fita daga kamun Allah, su fita daga tsayuwa a gobe kiyama a gaban Allah, ranar da duk wani shugaba da jami'in tsaro zai tsaya a gaban Allah tsirara haihuwar uwarsa, babu riga, babu takalmi, babu komai a tare da shi. Allah ya tambaye su ya ce limanil mulkul yauma, wane ne isasshe mai mulki, mai gadara, mai iko a yau? In babu amsa, Allah ce to lillahi rabbil alamina ne. Yau mulki da isa da ƙasaita ta Allah ne ubangijin talikai. Ku tuna ya ku shugabanni, ya kai shugaban ƙasa, ya ku sojoji da kwamandojin rundunoni da dukkan wani jami'in tsaro, ku tuna lallai jinanen al'umma abun tambaya ne, a rataye suke a wuyanku. Dukiyoyin al'umma da aka ɓarnatar ta hanyar ta'addanci yana rataye a wuyanku. Mutuncin al'umma yana rataye a wuyanku. Wanda aka yi wa fyaɗe, haƙƙinsu na rataye a wuyanku. Wanda aka wulaƙanta, haƙƙinsu na rataye a wuyanku. Wanda suka rasa muhalli da gidaje, haƙƙinsu na rataye a wuyanku gobe kiyama. Ku yi taka tsantsan, ku miƙe, ku zabura, fafirru ila Allah, ku koma ma Allah subhanahu ta'ala, ku kama aiki gadan-gadan saboda ku kuɓuta ranan tsayuwa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Domin kare rayukan al'umma da jinanensu da dukiyoyinsu da mutuncinsu haƙƙi ne na hukuma. Don haka kuke fito zaɓe, kuma a kamfen haka kuke faɗa, a zaɓe ku ku kare waɗannan haƙƙoƙin. Abin tambaya ne a gobe ƙiyama, ranan tsayuwa a gaban Allah. Jina ne da rayuka wallahi su ne farkon abin da Allah zai bincika a filin alkiyama kafin a zo kan waɗansu abubuwa. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, a dage wajen alkunuti, a dage wajen sadaka, masu sadaka su yi, masu abinci su raba, karkare na abin da za ka bayar, masu saba wa iyaye su tuba, su sulhunta tsakani da iyaye, su sulhunta tsakaninsu da iyalansu da ‘ya'yansu, su sulhunta tsakaninsu da makwabtansu. Wanda ya ci haƙƙin wani ko sisin wani ko kwabon wani, ya maida shi tun yanzu kafin ranar da la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. A riƙa addu'a saboda Allah ya tabbatar mana da aminci da zaman lafiya. A riƙa yawaita addu'a Allah ya datar da shugabanninmu Da Allah ya ba su ragamar shugabancin wannan ƙasan, sawa'un na ƙananan hukumomi ne, sawa'un na jihohi ne, sawa'un na ƙasa gaba ɗaya, sawa'un sarakunanmu ne na gida, shugabannin addini, a riƙa addu'a sosai Allah ya musu jagora zuwa ga abin da zai zamanto maslaha ga wannan al'umma, maslaha ga 'yan ƙasa, maslaha ga wannan ƙasan. Mu riƙa yawaita addu'a Allah ya azurta shugabanmu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya damƙa ragamar mulki wannan ƙasan, shine Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Allah ya azurta shi da mutane na kirki waɗanda suke jikin shi, masu umurtan shi da alkhairi, suna hana shi aikata mummuna, masu ba shi shawara da mafita ga wannan al'umma, ga wannan ƙasan, da zaman lafiyanta, da kwanciyar hankalinta, da amincinta, da securitinta, da tattalin arzikinta, da haɗa kan al'umma, ba tarwatsa su ba. Mu yi addu'a ga dukkan sojojinmu na Najeriya, da 'yan sanda, da 'yan civil defense, da 'yan kaki, immigration da custom, da 'yan civil defense namu, da kuma 'yan NDLEA, da duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi kaki domin kare wannan ƙasa tamu. Mu riƙa yawaita musu addu'a, Allah ya iya musu, Allah ya wuce musu gaba, Allah ya kare su, masharranta a cikinsu Allah ya dakushe su, ya magance mana su. Mu riƙa addu'a ga 'yan ƙasa su zamanto masu kishin ƙasa, ba wanda ake haɗa baki da su su zamanto informant ba. Idan akwai su, su ma Allah magance su, ya raba su daga sharrin, ya raba al'umma daga sharrin su. Allah ya gama da su, ya ba wa ƙasar mu lami lafiya. Allah Ubangiji ya ba wa malaman mu lami lafiya, ya ba wa fastoci da reverend reverend masu kishin ƙasa, masu kore irin wannan ƙaryan, Allah ya ba su lafiya su ma, Allah kare su. Maƙaryata masu kasuwanci da addini domin su riƙa samun dala da Amerika, to Allah ya hana su cimma manufansu. Allah ya azurta wannan ƙasan tamu da albarka, da alkhairai, da tattalin arziki, da amfanin gona, da zaman lafiya, da haɗin kai, da ci gaba. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربنا على صراط مستقيم. أعيذكم وأعيذ دولتنا نيجيريا بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض وما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم.